Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi, mu je neman sani ilimi zani mai garkuwa da shi. Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi. Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi. Ita ranar mutuwa wani yau take, wani ko jiya, wani kuma sai baɗi. Duk wuya ko wahala har gajiya ba su sanya gargaɗi. Duniya in ta guje maka lahira ta yi maka tanadi. Tsananin wuya ba magani ba ta canja wa'adi.
Kun ji abin da ya faru.
Oh, yaran nan, amma Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Sannu tani. Allah Ubangiji ya muku albarka yaran nan.
Gaskiya ne. To amin. Abin da nake so da ku, kwantar da hankalinku. Kuma gaskiya akwai wani babban al'amari wanda Allah ya ɓoye a tattare da rayuwarku. Saboda haka abin da za a yi, zuwa da yamma ko kuma gobe zan ɗauke ku sai mu je can gurin liman cikin gari. In yaso sai a zauna sai a yi magana sai a ɗaura muku aure.
Ne fa mai gida. Gaskiya kai ma kayi zancen kirki. Haka ne wallahi, shawaranka daidai ne.
Amma yaya Alti, ina ganin kamar ba ta da lafiya sosai.
Mu bari in ta samu sauƙi sai mu je wurin liman ɗin gabaki ɗaya ma.
A'a, ai ni na riga da na warke saboda dama ciwon rashin ka ne.
To gaskiya ne. To ba damuwa, to yanzu dai sai mu gode wa Allah ga baki ɗayan mu, alhamdulillah. Masha Allah. Lalle abu ya.
Ashe haka yake shi wannan Malam Audu?
Ai ya wuce haka ma ranka ya daɗe. Ya wuce haka.
Alti? Lima? Haba wakili.
Ranka ya daɗe.
Ta yanzu sarkin fada. Yanzu ina garin nan. Amma duk abin da yake faruwa kamar akan wannan Abdul.
Ai ranka ya daɗe. Irin wannan abu in ba wani abu ne ya taso ba aka faɗa sai ya zama tsogumi.
Wani irin zancen tsogumi?
Ai Allah ya taimake ka, wannan ɗin mahali ne yayi. Da ba dan haka da ba za ka ji ba. Allah ya taimake ka.
Wannan ai ba daidai ba ne. Mutum sai ka ce arne. Yo ko arne ne ma ya dinga aikata irin waɗannan abubuwa a wannan garin. Eh? Amma ku sani cewa wannan fa babban laifi ne.
Ba ƙarami ba.
A doron ƙasar nan.
Gaskiya.
Lalle za a ɗau mataki a kansa domin ba za mu saki ƙasar mu ta lalace a kan irin waɗannan 'yan iska suna ɓata mana gari.
Gaskiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Maza maza ka je ku zo min da Abdullahi yanzu.
An gama Allah.
Kowane irin hali yake ciki a zo min da shi nan.
An gama Allah ya taimake
Ya za ya bar a ba gari a yana nema ya Mutum ɗaya ana cewa fa wake ɗaya fa yake ɓata gari.
hanzarta.
Ƙwarai da gaske.
Eh?
Gaskiya ne.
Ya za ya haka?
Amma kaka, da mun iso gidan mai gari za mu fara zuwa, saboda wancan lokacin da muka zo da Alti mun yi sakarci ba mu iso ba mu je can ba, shine wannan abin ya faru.
Ni ma tunani na kenan. Idan muka je mu fara zuwa gidan mai gari, domin zuwa gidan mai garin shine ya fi a'ala kuma ya fi daidai. Domin zuwa gidan mai garin idan aka fara zuwa, kin ga daga nan ma za mu san menene ma garin yake ciki. Suwa da suwa muka bari, suwa da suwa aka rasa. Waɗannan shine abin dubawa.
Haka ne kaka. Allah ya kai mu lafiya.
Ha! Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Asabe
Malam.
Ranka ya daɗe.
Malam yau kai ne a garin nan?
Ne ne. Ranka ya daɗe.
Liman.
Liman. Ai in dai ba a mutu ba za a haɗu. Komai daren daɗewa. Komai daren daɗewa in dai ba a mutu ba.
Allahu akbar. Haka yake.
Za a haɗu.
Sannu malam, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ranka ya daɗe.
Malam.
Muje. Allah i baka yawan rai. Ga Malam Audu na to da shi har fada ka.
Ai nan zai dawo. Ki dawo nan gun.
Ka tashi ka koma can. Koma can.
Sarkin fada ya Kamar ba.
Ba magana ake ma ba ne.
Sai wani fiki-fiki kake yi. Mara gaskiya.
Cikin dangina ban samu 'yancin bauta ba.
To zazzare idanun da kake mutane kake na me kake? Mara gaskiya mara.
Lafiya? Kike yi wa cikin daren nan haka? Me ya faru? Ina tambaye ki, me kike ne cikin mafarkin ne?
Ta ƙare malam.
Ya?
Ta ƙare.
Me ya faru?
Wani na mafarki.
Eh, aka ce.
Wayyo Allah na.
To me aka ce cikin mafarkin ni kuma na cikin duhu kuma ai. To ki wannan duhu ai.
Allah na, wayyo Allah. Wayyo Allah na. Ta ƙare malam.
Ya ai so nake in je wurin abokanai na. To amma ina tunanin ko na je bai zama lallai su yarda da ni ba.
Haba, Ado Habule mai suna biyu. Kamar ya ba za su yadda da kai ba?
Eh mana, ina so dai mu je sai kai za ka fi musu bayani yadda za su gane.
Shi kenan. Insha Allah za mu je, amma dai da fatan dai gurin ba nisa dan ka san fa mun gaji.
A'a, ba nisa.
Mun ɗauko hanya.
Nan cikin karkarar mu ne. Kaga sai in zagayar da kai ga karkarar tamu take.
Allah. To babu damuwa ƙanina. Mu je.
Ni fa bara na shuka tumatir. Ba ji daɗi ba gaskiya, bana ba zan ƙara ba wallahi. Ba ka gode Allah ne kai? A manya in ban gode wa Allah ba zan kai zan gode wa. Da fa na ga bana
Duba ka ga duba, ƙyale shi. Ruwanka da ka shuka da kar ka shuka wannan kai mu dai wallahi tallahi noman tumatir nan shi muka sani, sai dai kawai ka ga mun fito da bandar kuɗaɗe muna ta ƙida, mun je mun sayo siminti, mun je mun sayo kwano a nan, mun je muna tarfa ɗakunan mu, kai kuma ga kanan sai ido. Wallahi baka da Allah kuwa.
wani irin aka ce Aka ce ƙofar Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kai kai. Na za ku.
Allah ku dakata.
Kai na za ku.
Ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo?
Ku dawo, ku
Dawo ta ina?
Ina zan je?
Wallahi ba fitalwa.
A haba.
Wannan mutum daga
Ka cika ni.
Bulen nan dai da kuka sani shine.
Wa?
Shi dai Habu.
Ka taba ganin mutum ya mutu ya dawo?
A'a, ka sani abokinmu nan dai shine.
Mun haɗa ba. Cika ni mana.
A'a, to ina za ka je? Ka ga duba.
Da ni fa aka je aka binne shi.
Eh, ku zo zan muku Babu.
Ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo?
Kun ga babu abuwa, Habule ba mutuwa yi ba. Ku zo zan muku bayani.
Amma Iro, saboda ka ganin kake gudu, kuma ko da fatalwa ta gani ai bai kamata a ce kai ka gudan mun ba.
Da ni fa aka binne ka fa. Kun ga, kwantar da hankalinku. Tabbas Habule bai mutu ba. Kuma na tabbata za ku yadda da mu idan har kuka saurare mu muka gaya muku dalilin sa na yin haka. Ku zo mu zama.
Ni ba zuwa da kanan.
A ƙasa kenan.
Eh, insha Allah.
Alaikum salam. Ku gaisa mana, ba wani abu.
Assalamu alaikum.
Ni wallahi har dariya ma kuke. To yanzu dai da fatan dai kun gamsu da abubuwan da muka gaya muku. To wannan shine dai abin da ya faru. Kawai dai sai dai mu gode wa Allah da Allah ya sa komai ya zo da haka. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai suna ɗauke su sai. Wala abu ne. Gobe haka insha Allah ina da shiga gida.
Kwanan mu nawa da zuwa har zaka ce za mu koma?
Abule kenan. Ba kwanaki nake duba ba. Ina tunanin Kumba ne kawai. Saboda ka san ita ɗaya ce a gida. Saboda haka ya kamata na koma.
Amma duk da haka ya kamata ka ce sati ɗaya ka ƙara ma.
Abule kenan, sati ba kace. A kar ka damu. Yanzu ka riga da ka tashi daga kan ɗan uwana. Ai ka tashi daga kan ƙanina.
Amma nufin kake.
Eh mana, ka zama ɗan uwana, saboda haka insha Allah babu damuwa. Sai muke magana. Za mu dinga
Gaskiya ni dai ban ji daɗin wannan magana ta ba. Dai ba yanda zan yi.
Babu komai. Kamar yadda na gaya maka, insha Allah za mu dinga ziyartar juna lokaci zuwa lokaci. Ka gane, kai dai ko abin da nake so da kai, ka ci gaba da abubuwan da na sanar da kai, ka lura da rayuwarku sosai kai da ita. Ka gane ai. Insha Allah babu komai. Allah dai ya shige mana gaba. Allah ya sa mu dace. Yawwa. Kai dai ka ci gaba da lura da komai da komai kamar yadda na gaya maka. Ko ba gaskiya ba? Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Yawwa. In za a ɗan siyi ban sai yadda za a yi bun ɓaɓɓata. Da siyi aka fara ɗaukar.
Ina kallon tarin farin ciki a fuskarki. Tambarin zaman lafiya mai ɗorewa a goshinki. Ki ɗago na ci gaba da ganin annurin fuskarki.
Ba zan ci gaba da ganin fuskanka ba, kwarjini kake mun yaya.
Na daina miki kwarjini kenan. Ki ɗago ki kalli farin cikinki.
Arba da shi. Haba Tani, ki tuna fa farin ciki ya daɗe da kaucewa cikin zuciyar. Yau kuma wata rana ce da za mu karkaɗe duk wata damuwa da ke idanunmu. Don mu wanzu a cikin jin daɗi mai ɗorewa daga yanzu har ƙarshen rayuwarmu. Haba Tani, hawayen me yake zubowa kuma idanuwanki? Ai a tunanina hawaye ya daɗe da kawarwa a cikin idanuwanki.
Ina hawaye ne saboda dalilai da yawa. Ina hawaye ne da abubuwan da suka faru a baya. Ina hawaye ne saboda ƙalubale da na shiga a cikin rayuwata.
Tabbas wannan ya cika.
In ka ajiye ruwan nan ka zo, ina son ganin ka.
Ka san abin da ya sa na kira ka? To ba zai yi Tani ta zama surukata ba. Abin da nake so da kai, ka sauwaƙe mata ta je ta auro ni. Ka je ka auro wata, hankali na zai fi kwanciya.
Haba baba. Gaskiya ni ba zan iya sakin Tani ba.
Ba za ka sake ta ba?
Assalamu alaikum. Yaya! Yaya!
Tani?
Na shigo da sallama na ga ko amsa ba kai ba. Wai me yake faruwa ne? Ya kamata duk abin da yake damun ka ka faɗa min, ko ka manta ni rumbun ajiye sirrinka ne.
Ba abin da yake damuna Tani. Inda akwai ai zan faɗa miki.
To, damun lokacin sallah yayi, na ɗaura alwala sallah yanzu zan je na yi shi ne ce ba zan gaya maka.
Ta. Ni ma ga nan zan.
Ga ruwanka a waje.
Ban ma magana tun shekaran jiya ba? Ka yi shiru ka rabu da ni kamar na aiki ba a garinsu?
Baba, ba zan iya sakin Tani ba. Da hancinta take numfashi, da idonta take gani. Ba abin da ta tare min fa. To ta yaya zan rabu da ita?
Ni kake ga ba ka sake ta ba? Kai yanzu ba abin kunya ba ne a gare ka a ce ka auri matar da na nema a matsayin kaddara ba?
Wannan ba zai zauna a zuciyata ba har ya hana na zama da Tani. Ina son Tani. Ba zan iya rabuwa da ita ba har abada.
Wato ba ka sake ta ba kenan. Kuma ni kake gaya magana kai tsaye haka Habule, kamar kana magana da Laure?
Kai haƙuri baba. Abin da ka bijiro min da shi ne ya yi min tsauri.
Ba za ka sake ta ba kenan.
Zan sake ta. Amma sai ka bani ƙwararan hujjojin da zan iya gaya wa Ubangijina ranar gobe ƙiyama.
Wannan yaron fa in na zuba masa ido fa abin duniya fa zai zo ya dame ni fa. Na yi sirka da matar da na taɓa nema? Ko ya san ma yadda nake ji a cikin raina ma kuwa? Kai, wallahi sai ka sake ta ko kana so ko ba ka so, ba zan iya zama da wani abu a cikin raina ba.
Ba malam. Amma ko idan kai haka baka kyauta ba. Me yasa ka je ka ci bashin sa?
Ni fa ba ni na karɓi wannan kuɗin ba, Alhaji Garba ne. Kurin ni matsala ta da na shiga na musu sulhu.
Dan Allah mai gida ka daina shiga harkar da ba ruwanka.
Amma Indo, akwai wata magana da nake so za mu yi da ke.
To.
Sai dai ban san yadda zaki ɗauki magana ba.
To Allah ya bani ikon fahimtar ta.
Zaki fahimta idan har kina son haka. Kika fahimta a zaman wannan yaron da yarinyar nan.
Suwa kenan malam? Ban fahimci wayan da kake nufi ba.
Habule da Tani mana.
Tabbas malam na fahimta. Na fahimci haka ƙwarai da gaske.
Ita ma haka take gani dan tana ganin ta aure Habule.
Malam, dan ma baka ga abin da ta yi min baranan nan?
To me ta miki?
Tani.
Lafiya ko ina?
Me kike a tsaye haka? Sai ka ce mai jiran bayani ko laɓe. Karɓi gatuwanku.
A'a, abinci kuma ina. Ai na manta ban gaya miki akan cewa yaya ya ce in daina karɓan abinci.
Wata tsarfa ce kika tsiro mai? Ki ce ba za ku karɓi abincin gida ba? Har ya girma ya kai munzali ci da shi ake. Sai yanzu da ya aure ki sannan za ki tsiro mai da wani gulma da kini bibi irin naki?
Ni kan ban san dalili ba. Shi dai kawai ya faɗa min in daina karɓan abincin nan.
Ya ce miki. To saboda mun shuka da haramun ko? Shi isa zai hana ki ci. To zan bincika zan gani. Wallahi za ki sha mamakin sakamakon hukuncinki da zai biyo baya.
Ki haƙuri inna.
Na gaya miki.
Ni fa ban sani ba inna.
Rufe min baki ko in kwara miki miya a ka. Yanzu in miki wankan miya.
Ki haƙuri inna.
To kaji.
Amma biki wanke ta da mari ba? Kika tsaya kina kallanta?
Ba abin da ne mata. Tsayawa ne kawai na saki baki ina kallanta. Ina kallon ikon Allah.
Kin fahimci abin da yake faruwa?
Kwarai na fahimce ka malam. Amma kai malam ya aka ka fahimci haka?
Na fuskanci iskancin nasa yana da yawa. Tun shekaran jiya na je na tambayan malam a masallaci, bai san ina jinsa ba. Wai ya halatta mace ta kishi da matar ɗansa? Surukas kamar ke ki kishi fa da Tani fa surukarsa.
Iye?
Kuma wai duk ta kallafa rai duk abin da aka yi mata wai ita ma sai an mata.
Ni kuma? Au fita yana tona wa gidan nama asiri? Me yana wa hadda neman fatawa?
To ga zahiri?
Ta ija. Wallahi malam bai isa ba. Wallahi zai shigo. Sai na ɓata masa rai. Wallahi fiye da inda baya zato.
A wannan ba zai zama wani abin nan ba. Ki masa abin da zaki tashi hankalinsa ya rasa yadda zai yi. Shine irin hukuncin da ya kamata ki masa.
Malam, kamar wane iri?
Ki ce ya saki ta ni. Idan ya tambaye ki dalili, ki ce ke fa ba za ki iya zama da ita ba kawai. Ga haka shine zai zama hukunci mafi tsanani a tare da shi.
Turƙa shi. Lallai. To wallahi dama ni wannan auren ba a san raina aka yi shi ba.
Kin gani?
Eh? Ta ina za a bullo wa al'amarin yaron nan malam?